Alhamdulillah, farko dai suna na Umar Ibrahim Bawa, ɗaya daga cikin daraktoci na wannan kamfani mai albarka, kamfanin Bawa Global Investment. Sannan ni ne sakatare janar na wannan kamfani. Sannan kuma muna wannan kamfani namu na Bawa Global Investment, kamfani ne wanda yake sai da kayayyakin waya. Kusan in ka ɗaga waya gaba ɗaya, kaso 92 ko da uku, to wannan kamfani yana da alaƙa duk wani abu da ke jikin waya. Amma akwai inda muka fi shura, muka fi ƙwarewa, shine kan matsalar ɓangaren screen. Kamar da ke sani, shi screen a waya kamar shine kaso 62 cikin 100. To alhamdulillah, a ɓangaren da screen, wannan kamfanin na Bawa Global Investment kusan zan iya cewa shine na farko, ba fa a nan Najeriya ba, kusan makasashenmu na Afirka. Dan muna da kwastomomi wurare da dama irin Kamaru, Chadi, Niger, har ma da Ghana. To alhamdulillah, wannan kamfanin namu ya yi shura. Kusan duk wani abu da ya shafi waya muna da part part. Yanzu kamar da ke gani nan, part ne na ɓangaren kwaba kwaba, kyasa kyasai na waya. Sannan kuma akwai wani ɓangaren da shi kuma da muka ware ɓangaren screen ne kawai zalla. Duk wani abu da ya shafi da waya, wannan kamfani na ruwa da tsaki da shi. So abin gaskiya yana da yawa, amma a gurguje zan takaita. Wato farko, kusan lokacin tenuwar Obasanjo kenan, ina ga ƙarshe-ƙarshen tenuwarsa ta biyu kenan. To a wannan lokacin ina harka Ibrahim Tayo 'yan katifa. A gurguje dai, Allah da ikonsa, a wannan lokacin to mutanen da muke tare da su suna yawan bani abubuwa na gyara haka na waya, saboda 'yan unguwanmu da suke Brigade su ne kusan injiniyoyi da suke kasuwar Farm Center. Sai in ɗauka in je in kai musu su duba abin za su duba, su gyara, su yi. To anan ne muka samu gogewa da ƙwarewa. To Allah da ikonsa, ba mun bar harkar katifa kuma sai muka koma cikin unguwa, inda muka fara assasa shi asalin wannan kamfani na Bawa Global Investment. Ina gaya miki, a shekarar da tenuwar Malam Ibrahim Shekarau ta ƙarshe kenan, ina ga wajen 2008 ne. So dai a dai tenuwar Shekarau ta ƙarshe, wani lokacin aka kafa wannan kamfani. Kuma shine yanzu har ya zo yana da ma'aikata yanzu akalla sama da 50. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kusan kwastomomin suke yawan magana a kanmu, mu mun samu gogewa ne da ƙwarewa, saboda mun taso ne wai ba wai haye muka na kasuwanci ba. Asalin mahaifinmu wanda muke amfani da sunan nayi na Bawa, cikakken ɗan kasuwa ne. Kusan gidanmu, in aka duba kamar tsawon shekaru, gida ne wanda yake kamar masaukin baki. Akwai baki da suke zuwa da Kamaru, Chadi, Kwatano, Ghana, duk sukan zo su da kasuwanci. Da safe kowa ya watsa ya tafi inda zai tafi, amma nan gidan namu shine kamar masauki. To cuɗanya da muka da wannan bayan Allah na ƙasashe daban-daban shine ya sa ga muka samu ƙwarewa da gogewa ta kasuwanci, especially shi shugaban wannan kamfanin, wato CEO Biliya Ibrahim Bawa.
Kasashen da suke maƙwabtaceniya da Najeriya da suke kawo baƙunci, a wurin su kuka samu kuka koyi kasuwanci, ko kuma su suka sanadiyar su kuke tura kaya ƙasashen?
Eh, to ai kamar na gaya miki cewa abin kamar gado ne. Shi mahaifinmu, na gaya miki, gida ne namu, akwai wani katon shago, dan shagon na akalla zai kai wajen irin rabin, zai kai wajen irin rabin kwata za a ce ta yanzu. Baki ne dankam, kusan kullum a nan suke su kwana su sha. Da safiya za ta yi koyawa da wani ya tafi kasuwar Kurmi, wani ya tafi kasuwar Sabon Gari, wani ya tafi kasuwar Brigade, wani ya tafi nan bakin Danja. To kowa da irin sana'o'insa. Wasu kan sai da birika haka, wasu kayan mota, wasu kayan kire-kire na mata haka. To a nan muka samu gogewa da ƙwarewa akan wannan ɓangare na kasuwanci.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji, duba da cewa dai a cikin bayaninka ci gaba ya fito a bayyane, amma wani irin ci gaba ne nasarori kuka samu a wannan kamfani?
Sannan kuma adadin branch ɗin ku nawa?
To, alhamdulillah, gaskiya dan na gaya miki, abu ne ya faro da farko da shago ƙarami a cikin unguwa. Canza hanya, shago ƙarami a cikin unguwa. So a yanzu kuma ana maganar shaguna akalla sama da 10, kamar yadda idan ku ya gani, kun je babban ofishin ku gani. Bayan su ma yanzu nan haka sama ɗin nan, ƙasan nan ma shagunan mu ne. Haka ma nan duk wajen shago huɗu duk shagunan mu ne. An samu ci gaba da yanzu akalla akwai matasa masu neman na kansu, magidanta da ma matsakaita haka dai, matasa haka, ma'ana wanda ba magidanta ba, kusan akalla sama da 70 ko sama da haka, kuma duk suna ci a ƙarshen wannan kamfani.
Ranka ya daɗe, ko me yake kawo koma baya?
Eh to, ba wani abu ne yake kawo koma baya. Kusan duk harkar kasuwanci mu dai ba mu fuskantar ta, amma dai na san asirin kasuwanci aka ce aka riƙe rashin amana. Amana in ta yi karanci, to tabbas za a samu koma baya. Kusan mu maƙotanmu suna yawan alfahari da mu. Haka zalika abokanan mu na kasuwanci sukan faɗa ƙoƙarin kwatanta.
Wanda ya kalli shirin yana sha'awa a mu'amala da wannan kamfani mai albarka na Bawa, to akwai hanyoyin da zai bi don samun lambar waya da kuma adres. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, hukumomin ku ne kuke dealing da su, ko kuma zai ga shirin na wani a wata ƙasa dai zai iya mu'amala? Masu kallo da saurare, anan muka kawo ƙarshen tattauna mu da ɗaya daga cikin manyan daraktoci na wannan kamfani mai albarka mai suna Bawa Communication Nigeria Limited, da suke hada-hadar kowane harkar screen na waya, ba ma iya screen ba, da sauran part-part na waya. Ranka ya daɗe mu.
Na gode.